Tantiranci ko karuwanci, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da manu suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alkiyama. Littafin tantiranci ko karuwanci littafi na shida. A littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata ne daidai inda murmushi Abdul yayi yana maida masa da cewa kawai dai ga ka kwafsa a barbatun nan. Amir ya marerece ma Abdul kan dan Allah ya gaya masa me ya ce ne a cikin daren nan. Share shi da batun Abdul din ya shiga kiran abokansu cikin wayarsa, ya shaida musu yana son a nemo masa mijin antinsa Zainab a duk inda yake, su kai masa shi ɗakin horonsu. Nan suka amsa mai da ladabi kan yanzu ko za su je su nemo shi. A littafin da ya gabata masaurare a ta wurare ne muka dakata, yanzu kawai za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Amir ya ce yau Salisu zai ci ubansa kenan. Murmushi Abdul ya yi da faɗin ka dai bari kawai. Sallama Abida ta yi ta shiga ɗakin da tire abinci, kayayyakin Amir. Kayayyakin karyawan Amir ta dire akan wani tebur a nan cikin ɗakin. Ta kalli Abdul ta ce, ya Abdul, na kwana lafiya my dear, kin tashi lafiya? Lafiya lau. Ga breakfast na momi ta haɗa har da ma kai, tana tunanin ma ko zaka ci. Wayyo momi da ta bari ai, dan yanzu ma na gama karyawa a ɗakin Hajiya kaka. Yanzu zuba mu Amir nashi ki tafi da sauran. To, ta ce mai cikin ladabi ta aiwatar da abun da ya satan. Bayan ta tafi ne Amir ɗin ya kalli Abdul ya ce, kaga wani group da aka saka ni a ciki ko? Wai shi yara masu aji. Ya kai ƙarshen zancen nasa da nuna ma Abdul ɗin gaban wayar tasa da dan ya gani. Abdul ya karɓi wayar tare da cewa ni ma ɗazun na gan an sa ni a ciki, da alama ma 'yan group ɗin ma za su yi surutu sosai. Au, haba kana ciki ashe. Amir ya faɗi haka ne yana mai janyo abin karinsa zuwa gaban shi, yana kuma tabbatar masa da bai ma lura ba ma da lambobin da suke cikin group ɗin. Bashi wayar Abdul yayi ya bashi amsa wajen cewa duba ka ga, ni ina ganin ma yanzu ma fitata daga cikinsa, don ba na son shiga irin waɗannan group, surutu ya yi yawa wallahi. Bayan Amir ya ga Abdul na ciki, ya gane wanda ya sa su cikin group ɗin. Wani abokin Abdul ne wanda suka yi faɗa da shi kwanakin baya, amma yanzu sun shirya, sai dai fa ba sa cika harka sosai da shi kamar ma da yadda suke a da. To shi ne fa yake ta wani shishige musu fa, suna gane yana son su dawo harka da shi ne kamar da ne kawai. Kuma ma ya nuna musu ya yi nadama sosai, don haka ma yanzu ce ma Abdul ɗin Amir yayi kawai dai ɗan uwana ɗan uwa kashe kawai. Jeboy ne fa ya buɗe group ɗin ya samu, please dan Allah kar ka fita, dan zai ga kamar ma ba su kwata kwata ma ba ma son hulɗa da shi ne haka zai gani. Kan Abdul ya bashi amsa sai kiran abokan nasu ya shigo wayar Abdul ɗin ya ɗauka yana mai cewa kun kai min shi ɗakin ne? Nan suka bashi tabbacin hakan, don haka ma sai da ya kashe wayar tashi tukun ya tashi ya ci gaba da cewa sun kai min shi Amir, bari na je na mai yadda ma ba zai ƙara taɓa min lafiyar mai anti ba. Murmushi Amir ya kawai dai sai Abdul ɗin ya fice. Yana nan zaune akan wandan dai kujera da aka ɗaure baban Shehu wancan lokacin, to abin da aka masa shi ma haka aka masa. Sun ɗaure shi ta ma fuskar nan tashi ta sha abun rufewa. Nan Abdul ya buɗe mai fuskarsa tare da watsa mishi ruwan sanyi. Bayan ya farfaɗo ya saka mai murmushi da cewa me ma sunanka? Da matuƙar tsoro Salisu ya haɗiye yawu ya ce me ke faruwa? Me za ka min? Su waye suka kawo ni nan? Fallasa masa mare Abdul ya ce ya za a ina tambayar ka kai ma kana tambaya ta? Na shiga uku ne Salisu. Me shigo da ni hannun Abdul ɗan kasada tantiri a yan daba? Salisu ya faɗi hakan ne a ransa da matuƙar tashin hankali. A fili kuwa cewa yayi sunana Salisu, to me dangantakar ka da ni? Babu wata dangantaka, ni dai kawai na san ina auren ƙanwar babarka Zainab. Masha Allah, zan so na ji dalilin da yasa kake ɗaukar antina Zainab da har kake ma bari ma take baro gidanka cikin dare ba tare da hakan ya dame ka ba. Gumi ne ya karyo wa Salisu, tabbas yau mai raba shi da Abdul sai Allah, dan ya fi kowa sanin tantiranci irin nasa da Amir tun yana zuwa wajen Zainab zance. Cikin muryar rauni ya ce a gaskiya bani da wani dalilin da yake sawa nake aikata mata hakan. Da gaske? Abdul ya katse shi da faɗin hakan. Shiru Salisu ya mai, shi ma Abdul ɗin shiru yayi yana kallon sa kawai. Can Salisu ya ce ka min aikin gafara, wallahi na tuba ba zan sake aikata mata hakan ba, idan ma na sake aikatawa ka min duk abin da kaga za ka yi min. Murmushi Abdul ya da cewa wato Salisu, giya da ƙwaya da kayan maye suna da matuƙar daɗi ko ga wanda yake shan su, haka ne? Suna saka mutum cikin nishaɗi da annashuwa ba?
A daidai lokacin da ya sha su. Bayan kana shan su kana haɗawa ma da iskanci wanda kawai dai ganin damar ka ne yake saka ka kake dukan Zainab ba dan ka bugu ba ko? Kana dukanta ne don jin daɗin kanka ba don buguwa ba. Kana dukanta ne don cin zalinta ba don buguwa ba. Ba za ka nuna min shaye-shaye ba, saboda yanzu idan na gaya maka giyar da nake sha da ƙwayar da nake sha mamaki kashe ka zai yi. Amma hakan baya sa ni dukan kowa sam. Babu ma wani sinadarin da yake saka mutum ma duka a cikin kayan maye. Duk wanda kaga yana duka yayi dan ƙarin kawai samun nishaɗin kansa ne, amma ba dan kayan da ya sha suna sanya shi maye har ya kai ga yana dukan wata ba. Ba abin da zai hana ni hukunta ka yau kan dukan da ka mata a daren jiya. Abdul na faɗin hakan nan ya ɗau zani Salisu yana ihu sai da ya masa tatas. Daga ya buɗe baki zai ihu sai make masa baki. Sanda ya tabbatar ya masa dukan gobe ka ƙara sannan ya bar dukan nashi. Sai ya zaro wata ƙaramar wuƙa mai kaifi ya kama kunnensa na dama zai gutsire masa kunnen. Aiko nan Salisu ya ƙwalla wata ƙara da salati yana masa magiyar kar ya gutsire masa kunnensa don soyayyarsa da manzon Allah. Jin ya ambaci manzon Allah sai ya fasa gutsire masa wannan kunne sanda ya ɗan tsagaita masa shi. Ya tsaga. Nan take ko Salisu ya sume. Abdul murmushin mugunta ya ƙara yi da yayyafa masa ruwa ya farfado da gumin azaba. Nan ya dinga hawaye yana roƙonsa kan ya bar shi a haka. Wallahi yayi nadama ba kuma zai sake dukanta ba. Dan Allah kar ka ƙara masa wani abu. Kau da kallon saye daga kansa ya ce idan ma na ƙara maka wani abu mutuwa za ka yi ba su ma ba, don haka ma ba zan ma ƙara maka komai ba, don ina son ganin antina cikin farin ciki. Idan ko na kashe ka ba zan yafe ma kaina ba. Ka ci sa'a za mu yi tafiya ne gobe, don haka ma zan kunce ka a goben. Da ba don haka ba wallahi sai ka yi sati biyu ina baka sai ka yi sati biyu ina baka azaba baka shaƙi iskar waje ba. Yana faɗin hakan ya kulle masa baki da ficewa daga ɗakin. A nan Josko haka su Rahama ma suka tashi suka ga an jefe su cikin wannan group ɗin da aka jefa su Abdul. San ma ba su san ma wanda ya buɗe wannan group ɗin ba, amma su ƙawar su Aliya ita ce ta saka su. Group ɗin ya zo da farin jini a wajen Rahama da Umma Kati, musamman ma jama'ar cikin group ɗin. Duk wanda aka saka shi ciki sanda ya ji shauƙin son group ɗin, gabaki ɗaya 'yan group ɗin ba su wuce su 70 ba. Amma kaf cikinsu babu wani mai ji, babu wani mara aji a cikinsu. Duk marasa ji ne aka haɗa a cikin wannan group ɗin, kowanne baya ji. Wanda ya buɗe group ɗin ya yi ƙoƙari sosai don group ɗin ya dace da mutanen da suke a cikinsa, wato yara masu aji. Rahama ta faɗi haka ne cikin jin daɗin sunan group ɗin da ta kalli kanta a ciki. Da san mutane da yawa a cikin group ɗin kuma duk masu aji ne irin su. Wannan dalili yasa ta fantsama cikin group ɗin ta fara zuba hira kamar me kankace kobo nan yawancin waɗanda ma suke online a cikin group ɗin suka santa. Waɗanda ko dama sun santa nan hira ta fara aikinta. Haka ma Umma Kati nan suka yi ƙawaye maza da mata. Dama suna ɗakin su Rahama na 'yan matan gidan ne, wato Umma Kati ta kalli Rahama ta ce alama ta nuna kin ji daɗin group ɗin nan ko? Murmushi Rahama ta yi da ba ta amsa ta ce da farko da na ga group ɗin ma wallahi gabana ma ya faɗi. Da na shiga cikinsa na ga da ke a ciki kuma ƙawayenmu sai na ji group ɗin ma ya ɗan kwanta min a rai. Kuma ki lura ma yaran masu aji ne cikin group ɗin. Ba ki ga kowa ya sake ba? Umma Kati ta ja numfashi ta ce amma fa gaskiya na ji wani iri a jikina kamar ma wani abu zai faru domin dai a cikin group ɗin nan. Ke dalla tafi can matsoraciya kawai. Ba wani abun da zai faru da mu insha Allah. Rahama ta faɗi hakan ne da ajiye wayarta bayan ta kashe datanta. Jan numfashi Umma Kati ta da cewa to shikenan Allah ya dafa mana. Amin, Rahama ta amsa mata. Darar gidansu Abdul yayi, a nan ya ga Zainab ta ritsa shi ɗakin Hajiya Kaka tana mai tambayar sa me ya faru da su jiya da ta ga jini a jikinsu, ko dai gaske fyaɗen suka ma mata kamar da yadda Amir ɗin ya ce. Kallonta Abdul yayi da ɗan murmushi ya ce Allah da gaske ba fyaɗe muka mata ba. Wasu ne dai suke faɗa muka raba su, da ke faɗan na wuƙa da wuƙa ne shi yasa ma kika ga jini a jikinmu. Kuma anti kin san duk rashin jina bana kula mata ko? Dan Allah ki yarda da abin da na gaya miki. Ok, na fahimta, amma dan Allah ku daina faɗace-faɗacen nan da yawon dare bai da kyau, wallahi ba shi da amfani kwata-kwata. Dan Allah kuma kan ku faɗa kun ji? Yayi antina, insha Allah zan rage, amma yaushe zaki koma gidanki? Abdul na gaji da iskancin Salisu, ba zan iya da abin da yake min ba, ni ma na haƙura da auren da shi. Kana dai gani fa har yanzu fa bai biyo ni ba. In Inda da ne fa yanzu fa yana gidan nan tun safe zaka gansa ya zo ba Hajiya Kaka haƙuri, amma yau da ke yana jin iskancinsa kaga har yanzu ma bai zo ba. Anti, gaya min, har yanzu kina son mijinki? Ya katse ta da faɗin haka. Cikin wani hali ta yi shiru tana tunani, can ta ce, ina son shi har yanzu Abdul, ina son rayuwa da shi, amma wannan shine zai kasance karo na ƙarshe da zan ƙara zuwa gida saboda matsala ta da shi. Dama su Baba Shehu sun ƙara bani haƙuri ne kan ma na koma idan ya zo don ma su ga ko zai canza halinsa. Ba don haka ba ni ma ce ma Hajiya Kaka ne kawai dai su haƙura, na haƙura su raba auren yanzu kawai. To ki haƙuri, insha Allah zai canza miki, kin ji? Ina mai tabbatar miki da hakan don yana son ki. Ba zai so rabuwa da ke ba, musamman ma idan ya ji abin da kika ce ma Hajiya Kaka ɗazun. To Allah ya sa. Yanzu ina za ka je? Kawai dai na dawo gida ne, hakan yayi. Yawa dama ina son na gaya miki za mu je Lagos gobe ni da Amir. Ba za mu wuce sati 2 ba kuma za mu dawo. Lagos kuma? Abdul, me za ku je a Lagos? Anti, wani aikin oganmu ne fa ya kai mu can ɗin. Ba wani kuma daɗewa za mu yi ba fa, karki ce komai. Wai waye wannan ogan naku ne ma da zai ma dinga tura ku gari gari ma, kuma wani aiki kuke mishi? Zainab ta tambaye shi cike da son ma jin abin da zai ce mata. Tashi yana ba ta amsa da, ba wani aiki ba ne antina, kawai dai ki share ba sai kin ji ba. Ban gane share ba, idan wani mugun abun yake saka ku fa? Ai kaga na nuna muku illarsa ko? Idan dai har dai na tabbatar da mugun abu yake sanya ku, sai na nuna muku illar shi da rashin dacewarsa. To ni dai ba zan gaya miki ba da. Don haka ma ba wani mugun abu ba ne. Kuma ma anti, yanzu fa na girma fa, ba wani abun da zan aikata wanda ma za a kira shi da mugun abu fa. Amma Abdul kana? Amma Abdul me? Dan Allah karki ce baki son na je Lagos ɗin nan. Dan ina son zuwa, musamman ma da ban taba zuwa ba. Abdul ya saurin katse ta da faɗin hakan. Shiru ta yi, mai ganin hakan sai ya sulale ya bar mata ɗakin, dan ya san halin ta sarai, ba ta son yawo yawon nan da ogan nan nasu yake tura su ƙasashe, ai garuruka daban-daban. Sanda ma ya yi sallar walha sannan ya baje akan katifa sai ya buɗe data yana son ganin mai duniyar yanar gizo take a ciki. Sannu a hankali yake bin hirarrakin da 'yan group ɗin nan da aka sa shi suke yi. Kai, amma wannan yarinyar ta cika surutu wallahi. Ka duba fa yadda take ta sakar da zance kamar ma wata aku. Kai, da wa kake yin magana? Amir ya katse shi da faɗin hakan yana mai kwanciya shi ma kan katifar tashi. Murmushi Abdullahi da cewa, san ma ban yi tsammanin ma a bayyane nake zancen ba. Hirarrakin da 'yan group ɗin nan mana suke mana na gani. Akwai wata Rahimar da Umma Kati sun fiye surutu kai, musamman ma wannan Rahimar ɗin. Amir ya ƙara shi zancen nashi da faɗin hakan. Abdul ya ce, eh, na ga tafi kowa magana. Wannan da alama ma idan ta bar group ɗin nan surutun sauran zai ragu. Amir ya ce, ƙwarai da gaske. Yanzu dama na zo na gaya maka ne mun yi da oga kan jirgi za mu bi gobe ƙarfe 7, don haka ma sai ka tashi mu je mu yi cikin ɗin abin da ya samu. Sun samu da yadda suke so, don haka ma ƙarfe 9n dare Abdul ya je saki Salisu, amma kafin ya sake shi sanda ya ja mishi kunne wallahi ya dawo ya samu labarin ya ƙara dakar masa antinsa ko sai ya yi mishi abun da ya fi hakan. Salisu na jin hakan ya ce ya yarda. Nan Abdul ya maki ƙeyar shi nan take ko ya sume, sai da ya kira abokansa kansu fidda shi su kai shi can gidansu. Haka ko aka yi dan gidansu Salisun suka kai shi, suna masu cewa wai ganinsa ne suka yi a yashe kan hanya. Suna gaya muku hakan suka bar su da abunsu suka tafi. Nan ko Zainab zaman jiransa take, can da ta ga dai bai da niyyar zuwa sai ta kulle idonta, bacci ya gaba da ita. Su Rahama ko a wannan rana bikin wata ƙawarsu Salima suka je. Biki ne na yara, yaran mata irinsu, yaran da suka amsa sunansu wayayyu. Duk wanda ka gan shi a wannan biki to ka tabbatar wani ne tantiri ko wata ce mara ji. Baɗala dai kan iri-iri an yi a wajen fatin nan. Dan maza da mata ne suke haɗe-haɗe, suka bi suka haɗe suka cure guda, waje guda ake ta ɗirka rawa kamar wani a filin mai ma ake faɗi inda aka fi rawa. Ba sallah ballantana salati, sai tashin muryan arna kake ji tana raira musu wata waƙa. Rama ta iya rawa ba laifi, shi yasa ma mazajen wajen suka fi liƙe mata wajen rawan suna ta mammanne mata. Ba su suka dawo gida ba sai wajen ƙarfe 10:30 na daren rana. Duk sai wurin warin giya suke ta yi kawai saboda sun shasha giya. Hakan ya sa Rama ta yi wanka a gidansu Umma Kati. Ta saka wani kayan kana ta yi gidansu. Girgiza kai mamanta ta yi da cewa, Allah dai ya shirya min ke, ki daina ma yawace yawacen nan da kike yi. Wani yayanta da ke tare da mamanta ne ya ce, amin. Rama Da sanyin jiki ta je ta shige jikin maman nata tana cewa, wallahi mama zan daina, dan Allah ka yi haƙuri, ki yi haƙuri kin ji? Ta ce, ya zan yi da ke Rahiman? Ai tsakanina da ke sai dai addu'a, Allah ya miki albarka. Da hankalina ba zan jefe ki da mugayen maganganu ba wanda za su ƙara fanɗarar min da ke. Washe gari da ƙyar dai da siɗin goshi Hajiya Kaka ta harɗa da tafiyar da su Abdul ɗin za su yi ta yadda da shi, don kuka ta sa ma Abdul tana cewa sai ya gaya mata aikin da ogan nasu yake tura su zuwa gari gari. Shi dai bai gaya mata ba, amma ya yi ƙoƙari sosai wajen shawo kanta ta amince. Nan ta yi musu fatan alkhairi suka anta ya airport sai garin Abuja. A nan ne suka ƙara yankan tike zuwa garin Lagos. Bayan tafiyar su Abdul, iyayen su Salisu ne suka zo bikon Zainab suna masu gaya musu wai Salisu baya jin daɗi ne, wani hatsabibi ne aka samu ya mai dukan tsiya shekaran jiya, yanzu haka ma yana gida ana jinyar shi. Jin hakan sai ya sa hankalin Hajiya Kaka ya ƙara tashi, ita da Zainab nan suka bar batun wani biko, ta ce da Zainab ɗin ta shirya ma ta koma ɗakinta ta je ta yi jinyar mijinta. Haka ko aka yi. Haka Zainab ta koma gidan aka kawo mata Salisu, babu laifi jikin nashi da ɗan sauƙi. Amma fa ta yi mamakin yadda yana cikin ciwo amma yake wani janta da hira, har ma yana bata haƙuri kan ba zai ma sake aikata mata abin da yake aikata mata ba, don Allah ta yafe masa tamkar wanda ma zai mutu. Zainab ta ji daɗi sosai, hakan ya sa ma ta yafe masa. Suka rungumi juna cikin so da ƙauna. Kun san dai yadda ake idan mata da miji za su yi sulhu, a ranar da za a yi sulhu ko ba kun sani abubuwa da suke faruwa. Saboda haka ni ban girma ba baran kane me yake faruwa ba ranar da ake yin sulhu. Saboda haka anan gurin ne sai mu wuce kai tsaye. Su Abdul sun sauka lafiya a nan cikin garin Lagos, wasu sun zo ɗaukar su. Babu laifi don hotel ɗin da suka sauke su ma ya haɗu irin sosai ɗin nan. A nan bayan sun ci abinci sun yi sallah, hutawa suka hauyi. Aƙalla sun kai kwanaki 3 kafin nan wani ya ba su hodar da fara yi musu jagora zuwa ga waɗanda ma za su ba ma. Idan dai hodar Iblis ta shiga hannun Abdul da Amir, duk iya ƙwaƙwafinka baka isa maka gane ta a jikinsu ba, saboda kayan da suke sawa nan musamman ne a jikin nasu yayin harkar. Don idan ma hodar nan ta kai akwati 3 irin wanda ake saka hodar a ciki tsaf suke sakawa jikin wannan kayan nasu. Wannan dalili yasa sam ogan nasu baya kawo matsala a wajajensu. Haka wannan ɗan jagoran ya dinga sada su da manya-manyan shaiɗanu a harkar suna masu ba su hoda. Su kansu duk da sun ɗauki shekaru a harkar sanda ma salonsu su Abdul ɗin ya burge su. Suka dinga mamakin yadda suke yawo da hodar a jikinsu, amma babu wanda zai kawo cewa akwai hodar jikinsu bare ma a yi ram da su. Su Abdul suna son ƙwarewa a harkar. Don ma haka bayan sun gama raba ma mutanen ogan nasu hodar, sai suka shige jikin shaiɗanun nan suka nuna musu suna son ƙara ƙwarewa a harkar kafin nan su tafi. Jin hakan kowa ya ma wa'annan daɗi, don haka ma nan suka ɗora su akan tasu harkar. Gaskiya da wahala don nasu ba irin nasu Abdul ɗin ba ne, don an kusa kama su lokacin da za su kai ma wani babban mutum da irin salon ba mutane, sai kuma Allah ya kare. Nan dai suka ƙara tabbatar da cewa na salon daban yake da na kowa. Sun dai yanke shawarar wata 2 za su yi su dawo gida. A yanzu watan su ɗaya a cikin garin Lagos, to suna harkar cikin nasu. Suna harkar aikin nasu, suna kuma yawon daren nasu na bin club club. Gaskiya club a garin Lagos ba ƙaramin yawa ba ne da su sosai. Ga su gurare ne masu kyau sosai har da tsari. Babu laifi su Abdul suna jin daɗin garin Lagos sosai don suna ƙara samun wayewa, fatar su ta ƙara gogewa ta yi fresh da ita. Don wahalar da suke sha ba ta yawo a rana bace. Amir dole sai ya bar batun akan harka da mata, don matan nan ba irin na arewa ba ne. Haka 'yan garin suke gaya masa, suna masu tabbatar masa da cewa zai iya ɗaukar cuta idan ma har bai kula ba, don ma matan ba gaya masa za su yi ba. Abdul na jin hakan ya kalli Amir ɗin da cewa sai ka hakura mu koma gida, ka ɗora aya tunda lamarin ya zamar maka jiki ko? Suna dai hira cikin wannan group ɗin, amma Abdul sama-sama yake magana ciki. Su kuma suna masa magana maza da mata 'yan uwansa ne. San ma wata magana ma bata taɓa haɗa shi da wata mace ba a cikin group ɗin nan. Amma in ka ga yayi magana to yana iya amsa ma namiji nan ma jifa jifa, amma dai duka suna masa magana. Amma kun ga Amir har yayi sabo da Rahama da Ummakati, hira suke kamar ma sun san junansu. Kaf Rahama 'yan group ɗin nan ba waɗanda ma bata sani ba, ta san waɗanda ma suka Fiye magana a ciki. Ta san waɗanda ma ba sa magana, ta san ma mazan da suke magana idan ma sun ga mata na hira, ta san ma mazan da suke magana idan ma sun ga maza ƴan uwansu na hira. To ta gane Amir yana son hira da mata, gashi ya iya hirar da su. Sai kuma Abdul, ta gane san ma bata mata ba sa gabansa, dan ma bata taba ganin ranar da magana ta shiga tsakaninsa da wata mace a cikin group ɗin ba. Ta lura ko magana zai yana yi ne da maza ƴan uwan shi, gashi matan waɗanda ma suka san shi ƴan garin nasu ma na Kaduna ma sai su ta masa shishigi wajen tura masa maganar su akan maganar da yake yi da mazan ƴan uwansa. San ma bai taba ba wata mace amsa ba. Alamar dai a bayyane take, kaf ƴan group ɗin suna masa kallon mai aji, musamman ma idan suka ga yadda wasunsu suke shige masa jiki amma baya kula su. Rahama faɗi take a ranta, gaskiya mutumin nan yana ji da kanshi fa, ka duba fa yadda ake bin shi yana wani share mutane, su kuma zan tsabar zubar da aji hakan ma suke ƙara shige masa ko. Rahama takan ja tsaki cikin ɓacin rai a duk sanda ma ta ga ana bin sa yana wani shashshare mutane. Yau da misalin ƙarfe 10:30 na safe, Rahama ta buɗe datanta inda ta ci karo da wani sako da aka tura mata ta private a nan WhatsApp ɗin. Nan ko ta yi sharing ɗin groups da dama. Group ɗin yara masu aji yana ɗaya daga cikin waɗanda ta tura ma. To a lokacin Abdul yana online, don haka ma akan irin su turo da saƙon. Nan ya bi yana karantawa, irin saƙon nan ne dai da ake alakanta manzon Allah da shi, a ce idan ma baka tura ma group kaza ba wani abu ma zai faru da kai. Ko kuma a ce wani ya faɗi maganar banza akan manzon Allah, ga wanda abun ya kasance da shi. Ko kuma kaga wata ta taka Qur'ani tana mai nuna wa musulmai don ma ransu ya ɓaci. San ma Abdul baya bin ta kan waɗannan zantuttukan banza, don haka ma karan farko maganarsa da wata mace a online ba ma a cikin wannan ɗin ba, yayi ma Rahama ɗin magana akan wannan saƙon da ta tura wajen cewa bai dace ku dinga irin wannan post ɗin ba. Rahamat, ya dace da aka turo miki ki jama wanda ya tura miki kunne wajen ƙaryata wannan al'amari, kar ya ƙara tura miki wannan, amma ba wai ya saki yaɗa abin da aka ɓata ma manzon Allah, aka ɓata manzon Allah kansa ba, bai dace ba. Ya dace ki mawa kanki karatun ta natsu, ke ma ki karatun ta natsu, ki kasance mai kyakkyawar fahimta, ki gane ma kawai dai ɓatanci ne irin na Yahudawa, don ma kawai dai su dinga amfani da mu wajen yaɗa manufofinsu. Na gaya miki gaskiya ne don ma bana son ki rinƙa sharing ma kowa. Shiru Rahama ta yi bayan ta gama karanta abin da ya ce mata. A zahirin gaskiya sai yanzu ma ta gane turawan ma baya da amfani. Har ma za ta share shi sai kuma ta ce mai nagode, na ji daɗi. A hankali Abdul ɗin da Rahama suke ɗan magana. Can da tafiya ta yi nisa sai suka zama kamar ma abokai, dan ma idan ma Rahama ta ga Abdul na hira da maza ‘yan uwansa, shiga take a hirar da ita. Haka shi ma idan ya ga tana hira da abokansa yana shiga a yi hirar da shi, saɓanin da idan ma ya ga tana hira da su baya shiga. Yau saura kwana 2 su Abdul su bar garin Lagos, dan ma suna ƙara wata ɗaya akan wata biyun da suka yi niyya. Dan ma sun ƙara wata ɗaya akan wata biyun da suka yi niyya. To yau ɗin ta kasance Asabar da misalin ƙarfe 11, Abdul ne da abokansa suke hira cikin group ɗin, har da ma Rahama da Ummakati da ƙawarsu Yohanasu. Ƙarfin hirar dai akan Yohanasu cewa da ta yi da wani saurayinta da ke nan cikin group ɗin. To ana wasa ne irin na wasan nan, amma me zai faru? Dama su takwas ne suke hirar. Sai wanda ya buɗe group ɗin ya ce yau ranar masoya ce ta duk duniya, don haka ma don Allah mu da muke a online a yanzu mu ɗan taɓa wasan soyayya, mu kuma tura group group don mu ji comments ɗin da za a yi kan suwaye masu kafi iya soyayya a cikin mu. Don ma haka kowa ya zaɓi budurwarsa a cikin mu, mu yi wasan soyayya yanzu don a tantance. Umma Kati ta ce ka ji ka da wani zance, idan ma muka yi hakan me ma fa'idar ta? Kan ya bata amsa Rahama ta ce ko ma dai me fa'idarsa, ai wasa ne, me ma dan mun yi wasan soyayya cikin group, ni dai na tabbatar ko ma waye aka haɗa ni sai mun cinye shi a soyayya. Ta faɗi hakan ne dai da kai ƙarshen zancenta da saka wannan birin mai rufe fuskarsa alamar ta ji kunya. Kowa dariya ya ma zancen nata. Ya hana su ƙawarsu ta ce Rahama bar cika baki fa. Ta ce Allah da gaske nake, kuma a fara a gani. Amir ya ce to ni na zaɓi Yohanasu. Sai wanda ya buɗe group ɗin ya ce ni kuma na zaɓi Ummakati. Abdul ya murmushi duk da cewar gabansa ya faɗa masa, amma haka ya share ya ce ni na zaɓi Rahimat. Sai sauran biyun kasancewarsu dukkaninsu maza sai suka ce to mu ne 'yan sa ido masu tantancewa, mu ne za a yi, don haka a kafta.
Nan wanda ya buɗe group ɗin ya ce da Ummakati, tun ranar da na fara ganin ki ban ƙara samun kwanciyar hankali a rayuwata ba. Wato Ummakati, kin tafi da zuciyata, kin ɓata tunanin ƙwaƙwalwata. Jina nake tamkar ma wanda bashi da hankaki. Na kasa natsuwa, na kasa samun kwanciyar hankali. Don Allah ki ce kina so na, kin yarda da ni a cikin soyayya. Jan numfashi Ummakati dai da kallon Rahama da ke suna ɗan kallon juna, kuma suna ɗakin su Ummakatin ne. Dama ita ma Rahama kallon ta yi, nan take suka kwashe da dariya. Rahama ta ce, "Dalla ki bashi amsa." A hankali ko Ummakati ta hau bashi amsa wajen cewa, haƙiƙa ni ma zuciyata bata tare da natsuwa tun ranar da na haɗa ido da kai Jeboy. Ina son ka, ina ƙaunar ka, da fatan za mu gina rayuwar mu rayuwa irin ta cikakkun masoya. Sai Amir ya karɓa yana cewa, ya hana so, wato matata, a yanda nake samun farin ciki a gunki bana tunanin akwai wani wanda ma yake samun irin haka a gun matarsa. Gaskiya babu ƙarya, ina masifar son ki da ƙaunar ki da ke kaɗai zan iya rayuwa. Ina fatan har a gidan aljanna ki kasance matata. Murmushi ya hana su ta yi da cewa, ni ma haka abban Anisa, ina fatan ƙara zama matarka a gidan aljanna. Ina son ka mijina, ina ƙaunar ka, don ka ci gaba da ji da ni har bayan ƙarshen rayuwa, ba ma ƙarshen ta ba. Zan ji da ke matata, ni dai kawai dai ki yarda da ni, na yarda da kai mijina. A yanzu Abdul da Rahama ne suka rage a ji irin nasu salon. San ma Abdul bai san me zai ce ba, saboda shi ma bai iya soyayya ba. Don haka a hankali ya kalli Amir da ke gefen sa yana mai murmushin mugunta, don ma ya san in dai ci akan soyayya to Abdul dai ba zai ci ba, don ma bai iya ta ba, bai ma san ma ya ake yin ta ba. Bayan ya gama fuskantar murmushin mugunta Amir yake masa, sai kawai da ya ɗan ƙaramin post ga Rahama kamar haka, ya ce da ita, kin tabbatar kina sona? Rahama ta ja numfashi ta ce da shi, sosai ma kuwa ina son ka Abdul. Ya ce, to mu yi aure mana. Rahama ta ce, zan yi farin ciki da hakan. Ya ce, to waye waliyinki? Ta ce, ni kowa ma ya zama waliyina. Ya ce, kin amince? Ta ce, ƙwarai ma kuwa na amince. Abdul ya ce, to turo min da akan nambar ki na tura miki da sadakin ki yanzu. Nan gaban Rahama ya faɗi ta kalli Ummakati, ita ma Ummakati kallanta take dan a tsoraci irin me yake ma shirin faruwa ne. Nan dai Rahama ta tura masa da akan nambar nata. Shiru group ɗin ya ɗauka suna masu kallon ikon Allah. Nan Rahama ta ga saƙon shigar kuɗi wayarta 60,000. Rahama ta faɗa a bayyane tana mai kallon Ummakati da ci gaba da cewa, sadaki na ya tura min da 60,000. Ummakati ta waro ido ta ce, har ya turo miki ne? Rahama ta ce, gashi ma, ko na gaya miki? Ok. Ai sai ki ce masa ya shigo ku ci gaba ma mu gama ƙarshen salon naku. Rahama ta ce da Abdul, my dear, na ga saƙon sadaki 60,000 ya shigo yanzu. Anya bai yi yawa ba? Ka san fa albarkar aure suke buƙata. Murmushi Abdul yayi da ɗaga ma Amir gira, wanda ya saki baki yana kallon Abdul ɗin da ƙura ma wayarsa ido yana son ganin ma ikon Allah. Abdul ya ce, haba my baby, san ma bai yawa ba. Yanzu dai a cikin Suleiman ma da Usman masu saka ido cikin wannan wasan namu, wa kike gama ya kamata ya zama waliyinki? Rama ta ce, na zaɓi Usman da ya zama waliyina saboda na san shi a nan a bayan layinmu yake. Abdul ya ce, good, hakan yayi. Ni ma na zaɓi Suleiman dan shi ma yaron anguwarmu ne. Yanzu sai kowa ya shaida dan yanzu za a ɗaura auren namu. Nan Amir da Jeboy wanda ma ya buɗe group ɗin suka ce su ne shaidu, amma a jira sauran 'yan group ɗin su zo sai a ɗaura auren. Abdul ya ce a'a, kawai dai a ɗaura, in ya so in suka zo sai su ga komai. Nan kamar wasa fa suka ɗaura auren Abdul da Rama, kowa ya shaida da auren kan kace kobo ma nan su Rama suka cinye wasan. Waliyansu suka ba su makin da yawa. Ya su ce, Rahama kin cika baki, gashi ma salon na kuma ya cinye namu. Yanzu wasa ya ƙare, sai mu jira comments na 'yan group. Aiko 'yan group ɗin suna zuwa nan suka dinga comments akan auren nasu. Wata a cikin su ana ce mata Ashanti ta waro ido a tsorace ganin abin da ya faru a group ɗin, ta ce, wallahi auren gaske kuka yi Abdul da Rahama. Ku je ku tambayi malamai, na tabbatar za su tabbatar muku da hakan. Lallai ma me ya kai ku wannan kwamacalar? Da ke Rahama tana online har a lokacin nan ta waro ido ita ma ta ce, what? Aure na a group? Ke da Allah dakata malama, wasa fa muke. Gai, ba duka zan ce ku dakata ba fa. Ni kaɗai zan dakata a nan gudun, kar ku ci hadda ku ne ma na samu rabona. Dan dama yanzu sai ku fa ake a cikin group nan. Mutane sai jin kamar ma na musu laifi suke. Daga cewa ma kowace ma ta biya kuɗin ta cikin group shikenan, sai kowace ma take ganin ma kamar za na mata laifi ne ma. To ku yi haƙuri, ba zan ce mu dakata da ku ba, ni kaɗai ne zan dakata.
Ku canja ne kawai ku koma na bakwai. Kun gane ai? Ni ne kawai zan ɗan dakata anan sai mu koma a na bakwai ɗin. Amma ku fa ku jira ni a na bakwai ɗin za mu ci gaba ba dakatawa.